Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Yau shirinmu kuma ta ƙara wurgo mu ne akan samari da suke bin wancan su bi wancan. Wato in ji Bature ne ko me ya ce ayu. Duk mutumin da aka ce mishi ya zama ayu, to kusan cewa that means ya kawo gangaren tashi kenan. Neman mata ba shi da wani kyau balantane fa'ida a ciki. In ka ga wancan ka bi ta, wancan ka bi ta, wancan ka bi ta, duk wacce ka bi ka ce sai ka lasa. Ka san wata me za ka lasa? Ka je ka laso wa kanka ɗan bado? Ƙarshe ƙarshe sai dai ka ji yau tun kana shan magani wata sai dai ka ji checking out. Kayan ka biza, ka yi tafiyar da ba dawowa. Duk mutumin da kaga yayan ka biza ai ya san inda zai je. To ni shawara ne samari gare ku da 'yan mata. Duk namijin da ya biyo ku yanzu, tunda ba a gane na ƙwarai ba a gane na banza, ku tsaya ku kalle shi daga sama har ƙasa, ko ku kalle ta daga sama har ƙasa, ko aure za ka nema. Ka gane wace irin mace kake bi ko wani abu. Shawara nake ba ku, ba wani abu ba. Idan kuka yi haka za ku ga fa'idar haka da riban yin hakan a rayuwarku. Wallahi tallahi sai kun ce gaskiya na gaya muku ba ƙarya ba. Kuma rayuwar yanzu sai a hankali, ya fara kawowa gangara. Duk macen da ce ga cewa yau ba ta wancan ba ta wancan, to ƙarshe kusan tashi aiki ta kusa. Domin ƙarshen ta ko ta kasance da blood cancer ko HIV ko dai wani ciwo dai da yake affecting ɗin mutum a cikin jikin shi. Kun ga ko bariki ba riba aka yi. To ni shawara nake ba ku, ba wai kaga wai mace ta sha wando iya wando kaga ka ce baba si uku. Kawai sai ka feci ka bi ta. Irin haka ne wasu suke cin karo da aljanai. Saboda inda za ku je kuna bibiyan matan nan, ba ku san cewa akwai aljanu gurin ko babu ba. Wasu su fito a siffan mace da dole duk jiji da kanka wallahi sai ka tanka mata. Ka koma kana bin tan ta nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne. Fiyam ta murɗa kanka ka samu hanyar fecewa. To da ai haka gwara ka a fara. Duk macen da kaga ta wuce. Wasu wallahi matan da biyu suke sa wando domin su ja hankalinku. Wani zubin duk mutumin da ku ji yau an kashe wance, an yi wance, an yi wance. Kuka duba sai kun samu sa hannun mace. Me yasa hannun mace ta dumu-dumu a ciki? Because of what? Because of shi ma yana da kwaɗayin sha'awar mata. Wallahi ku rage. Ni daman wasu sun sani wasu ba su sani ba. Duk mutumin da zai ce yau ba shi ga wancan ba shi ga wancan, ya bi wancan ya bi wancan, shi ya ce shi a rayuwar shi ya samu ya fyaɗe mace shine burin shi. To kar ka sa ma kanka cewa wai ka ci bilis. Wallahi domin daren daɗewa wallahi sai an mana ka. Ramuwar gayya ce. Do me I do you, man no go waste. In dai ka yi sai an maka. Kai ba wai jin daɗin rayuwa ba. Kai duk macen ka gani ka ce a a a a masha Allah. Ka sa ƙafa ka ce ni sai na bi ta. Bi ta! In baka bi ta ba ita ta bi ka. Da rabon hatta gidan gado da ake tutiya da shi a saida. To ai haka gwara ka a fara. Ko da kuke ganin namiji, namiji Allah ya mishi wani irin baiwa, ba kowa ya san baiwan da Allah ya mishi ba. Sai ƙalilan. Sai ka tsaya ka gode ma Allah da baiwan da Allah ya maka. Rabbi shi kaɗai ya san me yasa ya yi namiji a namiji, ya san me yasa ya yi mace a na mace. Kafin mu. To sai mu tsaya mu yi la'akari da wannan baiwa na Ubangiji, mu gode mishi. Kuma komai lokaci ne. Kuma abin da kai ma wani ka tabbatar da cewa in ka haifa wajibi ne sai an mana ka. In ba a yi ma wanda ka haifa ba ka tabbatar da cewa wacce za ka ajiye ko ka ce 'ya'yan 'yan uwanka wallahi sai an musu. Ba ka sa wando zazzagagge ba kai ga kaɗan bariki ka tafi wai waye mutuwa tashi. Ni na ganta sai na ba sai na ba je ka bi.
Ƙarshe ka dawo kana da na sani. Aikin banza, aikin wofi. Allah ya sa mu dace. Kuma Allah sa zancen da nake faɗi kun ji ni, kun saurare ni, kuma za ku yi aiki da shi. Na gode.